Najeriya kowa ya santa. Shin Najeriya nawa ne take?
Ɗaya ce.
Subhanallahi. Kai, duk yadda addini ke gudana a duniyar nan gaba ɗaya muna da research a kai. Wa mata yafhamu ru'asa'un Najeriya? Yaushe fahimta zai shigo ma shugaban Najeriya? Yaushe ne da'uhum su fahimci da'ahum ciwon su, li yu'alijuhu, don su yi jinyar ciwon da yake damun su? Yaushe mutanen Najeriya za su gane ciwon da yake damun? In baka san ciwon ka ba, yadda za ka yi kai jinyansa. Yaushe Najeriya za ta gane ciwon da yake damunta har ta yi maganinsa? To bari in gaya ma Najeriya wato ciwon da yake damunta. Wato da'uhum bughdu dinillahi, farkon ciwon su kin addinin Allah. To su san yadda za su yi maganin wannan ciwo. Da'uhum, ciwon su muharabatallahi, fada da Allah. Su san yadda za su yi maganin wannan ciwo. Da'uhum az-zulma, ciwon su zalunci. Su san yadda za su yi maganin wannan ciwon. Da'uhum tahribul amwali, ciwon su gudu da dukiya a Najeriya akan ƙasashen waje. Su san yadda za su yi maganin wannan ciwon. Da'uhum yandamijuna fi ma'asiyatillahi, wato ciwon su sun yi dumu-dumu da saba ma Allah. Da'uhum saddun an sabilillahi, ciwon su tsare addinin Allah a ko'ina. Da'uhum yaqtuluna anfusahum bighairi haqqin, suna barin ana kashe yan uwansu ba tare da wani hujja a kai. Da'uhum ya'buduna ghayra Allahi, ciwon su suna bautata ma wani Allah ba Allah ba. Da'uhum shurbul khamri waz zina wal maisir, ciwon su shan giya da yin zina da yin caca. Yaushe kasa za ta yi albarka? Waɗannan suna daga cikin cututtukan da ke damun Najeriya, in ba ta san su ba za ta iya jinya su ba. Da'uhum qudatuhum la yumsikuna muntasafal mizani, ciwon su masu shari'a ba su riƙe sikeli a tsakiya. Masu shari'a wato majalisan su majalisan kisan garari, ba majalisan shari'a ba ne. Ba su bin dokan Allah, ba su bin dokan gwamnati. A yau in mata na ta yi kara na bata sona, farko abin da alkalin zai ce, me laifi na? Ta ce bani da wani laifi, ba ta son zama da ni kawai. To farko me zan nema? Tun da bani da laifi tana son ta rabu da ni, dole ta bani hakkina. To alkalai in ka ambaci hulu'u sun ce ban san meye hulu'u ba. Duk matan da ta yi kara ta ce tana karan mijinta ba ta son sa ba tare da ya mata wani laifi ba, ba cuta ba cutaswa, akwai ci akwai sha, to a nan ta maida masa sadakinsa ko kuwa ta ninka masa. Don menene? Don ya je ya auri wata. Alkalai suka ce ban san wannan ba, sai su koma ta gefen mata, sai a raba wannan kuɗi a bai alkali wani abu ya sa aljihu, namiji kuma oho. Kaga waɗannan ba alkalai ba ne, waɗannan su ne kulatu dahri kad dallu wa kad banat hasaratuhum fa ba'u ad-dina fid dunya fama rabihat tijaratuhum. Waɗannan sun ɗauki lahira sun sai duniya, wannan kasuwancin su ba ta yi riba ba, tir da su, wus da su, Allah wadai da su. Wannan shine ciwon Najeriya, wanda wannan ciwon in ba Najeriya ta yi maganin ciwon ba, wato ba za ta warke ba. Simatuhum ar-rishwa, ɗabi'ansu cin rashuwa, anda duk ma'aikaci yake baya tuna ana biyansa, ƙoƙari yake yi ya ga an bashi wani abu. Wannan ciwo da'un udalun, ciwo ne mai wuyan magani. Duk menene? Kila mai jinyan magani mai ciwon ma in ya zo sai ya ajiye shi ma ciwon ya kama shi. Da'un udalun, ciwo kenan mai wuyan magani, babu wanda zai yi maganin wannan sai Allah. Yayi ta ɗora masu musiba, ko su gane ko kada su gane, sai in sun je Allah ya kama su. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wai waɗannan mutane, mutanen Najeriya, shin waɗannan ahum baha'im amin rijal, su mazaje ne ko dabbobi? Yaushe kana mutum, kana ɗan adam, kana da science a kwakwalwanka, kai mu ture science, wani ilmi ne, ilmin muktasabun, wani ilmi ne wanda aka koyo shi, kana da common sense wanda Allah ya halice ka da shi, baka iya tuna ta ana musiba ke zuwa maka. Sai kullum kawai ka fuskanci addinin Allah shine abokin fadanka. Kuma.
Yanzu addinin Musulunci yana tarbiya mu a hanyar da hankali ke karantar da mu. Sai muka ce a'a, ai mu a Alkur'anin da Allah ya bamu ba shari'an da ke ciki ke damu mu ba. Muna so mu mai da littafin Alkur'anin, littafin Allah, abin nan, menene, magori. Wannan aya tana maganin kaza, a rubuta a rataya, a rubuta a sha, a rubuta a yi kaza. Wannan is abolished, ƙarya ake.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ɗaya kenan. Wa ma huwa illa zikru.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Biyu kenan. Wa nunazzilu min al
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na uku kenan. Min sharrin nafasati fil
ومن شر النفاثات في العقد.
To yanzu in na dinga ka maka ayoyi ta yadda laya baya shigowa, tofi baya shigowa, guru baya shigowa, rubutun sha baya shigowa, sai in ka maka aya 100 a cikin Alkur'ani daban-daban mai kama da wannan. Allah ya ce wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Alkur'ani ba mu saukar da shi ba sai don rayuwar talukai gaba ɗaya, ta hanyar haɗa kai, karanta shari'a, zamantakewa, jin tausayin juna. Wannan shine Alkur'ani ya tara. Kuma yace wala kad yassarna alqur'ana lizikri, mun saukake Alkur'ani, kuna iya karanta shi, kuna fahimtansa. Don menene? Dun ku wa'azantu, ku fahimci Alkur'ani, ku san shari'a tsakaninku, ku san hakokin juna, ku san zama lafiya, ku san haɗin kai. Kuma har yanzu in kai sarkin tofi ne, daga nan ma an ce annabi ka nemi tsari min sharrin nafasati fil uqadi, daga sharrin masu tofe tofe, ba fa tofi ɗaya bane. To don haka ne ya jama'atar musulmi, yaushe za mu ɗauki littafin Allah mu mai da shi littafin magori? To ƙarshe duk abin da zan gaya maku, Alkur'anin nan kam shin a nan Najeriya ne ya sauka? Akwai anda ya sauka, shine Makka da Madina. Me yasa su basu karanci wannan fa'idodin ba, mu ne kawai muka karance su? A Makka in sun ga kana rubutun sha ko laya, to sai su ce maka mushrik. Ba za su baka hannu ba, ba za su ci yankanka ba, ba za su ci abinci da kai ba. To yaya kai ka fi su sanin Alkur'ani wanda kai bai sauka a garinka ba? Sahabbai ne fa aka saukar da Alkur'ani a kofansu, amma su ba su karanci wannan abin a cikin Alkur'ani ba. Wa fi abwabihim nazala alkitabu hum naba'ul azim wa fulku nuhin wa babullahi wanqata aljawabu. Ba wani wanda zai kawo mana amsa, ƙarya yake yi. Wanqata aljawabu, ba wani wanda zai ba mu amsa, ƙarya yake yi. Yaya abu zai sauka a kofan sahabbai, suka tashi suka yi imfani da shi, ba su yi imfani ta wannan hanyar ba, sai mu daga baya muka ce muna ɗauka sa'a da shi, muka rubuta shi, muna maganin barayi da shi. Qaumun dullalun, mutane ne ɓace su kawai, suka bar aiki da Alkur'ani suka shiga tsafi. Subhanallahi, suka ce su za su rubuta su sha, su guru za su yi, su laya za su yi. Yaya musulmin kirki a ce ya rataye wani abu? Don haka ne annabi ya ce wanda dai ya rataye wani abu a bar shi da shi, don mai ba tare da Allah. To watakila wani zai ce, ah, to ai ayan Alkur'ani ne. To ai ayan Alkur'ani akwai abin da aka ce a yi da shi, ba haka ba ta yadda kai da shi ba. Akwai ma dokoki har ba a shiga da shi wasu wurare wanda kai ka san haka nan. Kuma in ka ce ka rubuta ka wanke, wankewansa ya fit da shi daga rubutu. Don mai mutum zai karanci Alkur'ani? Ai muna zuwa sangaya sangaya muna ganin gardawa daga Bakara har Naji, itace suke sawa ko dutse suna wankewa a kayi. Abin mamaki, amma kai kana can kana shan gawayi, aje a wanke ka sha, aje a wanke ka sha, ƙarshe ka ce cikin ka na ciwo. To kaga wannan duka babu kiwon lafiya a jikinka, ba fahimta. Wannan dabba ne ya ɗauki abin da zai dame shi ya sai shine zai masa magani. Kaga wannan duk kuskure ne. Don haka ne annabi yana ce masabbansa, ku bar ganin kuna karanta Alkur'ani, kuna zartar da shari'a, kuna iya fahimtar komai da komai a ciki. Yace da wasu mutane za su zo ba'adi, yashribuna alqur'ana ka shirbikumul labana. Za su zo suna rubuta Alkur'ani suna sha, su kwankwaɗe shi yadda kuke kwankwaɗan madara. Sahabbai suna ta jin mamaki, anya ya Rasulullah, irin wannan zai faru, wani ya rubuta Alkur'ani ya sha? Su zo su yi kallo, wani ma sana'ansa kenan. To don haka ne jama'a, wato addinin Musulunci kullum karanta shi ake yi.
Kuma har yanzu wanda ke karantar da addinin Musulunci za ka same shi bayi da girman kai, bayi da kwaɗayi, bayi da abin nan, bayi da ruhi na son a azzama shi. Don haka ne kullum baya faɗan kuma abin da ya wuce ilminsa. Kullum mutum na faɗin gwargwadon abin da ya sani, wanda ya zo ya fi shi ilmi shi kuma ya ɗora. Amma in baka faɗi abin da ka sani ba, wanda ya zo fi ka ilmi sai ya rushe abin da kai kawai. Don haka ne kaga kuskure ne wani lokaci mutum ya zo yana karantarwa ko yana wa'azi ya faɗi abin da ilminsa bai kai ba ko kuma abin da bai sani ba. In wani ya zo rushewa zai yi, ba wai abin nan ba. Don haka ne a ce yau sai na zo ina ce maku ba ruwana da littattafan fiqh, to na yi kuskure. Don menene? Ba ni da yadda zan yi in rushe su. Risala, Izziya, a sha kusan ma wanda ke faɗan haka bai daga cikin ƙungiyarmu. Wannan shine alaman wanda ba cikin ƙungiyar Izala. In ya ce shi ba ruwansa da littattafan fiqh, don menene? Shi Alkur'ani Annabi ya fassara shi masahabbai, fassarar nan shine hadisai, hadisan nan kuma muna iya karanta shi gwargwadon fahimtar mu, amma wasu sun fi mu fahimta, daga ciki suka rubuta littattafan fiqh, musamman Maliki, Shafi'i, Hanafi, Sulai, su abin nan da shauran malamai sun rubuta irin waɗannan. Duk gaba da ba ɗarika ba ne, kuma ba wai sun ce hadisu ba ne, sun ce ga irin fahimtar su a hadisai. To kai da baka kai ka je ka yi hakan nan ba, menene ya kamata ka yi? Kashe kana son koyon Turanci, sai kashe to amma duk da haka ba za ka fara da book 1 ba, ba za ka fara da book 2 ba, kai ba ruwanka da textbook. To da wani littafi za ka fara? Ha, to kaga wannan mahaukaci ne. To don haka wanda ya ce shi ba ruwansa da littafin fiqh, ce masa ya majnun, ibta'id anna, ka je nesa kawai da mu. Wato inda za ka duba wani littafi da ake kira Istilahatul Funun, in ka duba shafi 42, yana cewa inna ilmal fiqhi min al-ulumi diniyya, fa in urida bihi thawab wal iqab fa'lam anna ma yati bihi al mukallaf imma wajibun aw mandubun aw mubahun aw makruhun karahata tanzihin aw tahrimin aw haramin. Fa hadhihi sittatun wa likulli wahidatin tarfani, tarfu al-fi'l wa tarfu at-tark, fasarat 12. ففعل الواجب مما يثاب عليه، وفعل الحرام والمكروه تحريما مما يعاقب عليه. Kaga har makruhi bai bar shi ba, yana daga cikin abin da za a maka azaba a kai. Wadan suna ce makruhi yin ka banza barin ka banza, ba haka ba ne. Ka je ka duba a wannan littafi da na gaya maka wanda ake kira Istilahatul Funun. Don haka ne wannan fahimtar fuqaha'u a ta hanyar Alkur'ani da hadisi kenan. Yau kai ma in ka zamo abin nan tanabbakta fil ilmi, ka zamo mutafannin fil ilmi, kai ma ka wadatu ko ta wani hali kana iya bincika Alkur'ani da hadisi, kai ma ka yi wani ka fahimta. Amma in baka da shi, to mu muna son ka ba mu fatawa na fiku daga Risala ko Izziya ko Ashamawi ko kuma Muhtasar. Iyakan abin da mu muke karanta suwa kenan. Kuma in na zamo ni na zamo hasalaliyar nubuk, na zamo ilmi na ya kai kamar su da shauran malamai masu bincike din, in na zo irin ilimin da nake da shi din shine zan zo in karantar da waɗanda suke ba masu ilimi ba. Kaga dole su ma sai a karanta su da su Islam sahiyan. Addinin Musulunci kowa yana iya yin sa, ba sai ka karanta wani ilimi nesa ba. Ko baka yi makaranta ba, to makarantar addinin da zaka yi dole ne. Don haka ne da ka kana iya fahimta addinin Musulunci, ka karanci surorin sallah da yadda zaka yi sallah, da yadda in ta ɓaci zaka gyara, da yadda zaka yi alwala, da yadda zaka yi tsarki. Wannan ba dole sai ka je ka karanta wasu manyan littattafai ba. A kasa nan kawai kai ba ma sai ka buɗe shi ba, malami yana iya karantar da shi, kai ka ɗauka da ka. Su Abu Huraira suna rubutu ne? Ba su rubutu. To ina so in takaita a nan ko kuwa in tsaya a nan? Ta kai shi kan ban takaita ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar.
A jama'a mun saurari.